بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
فإذا عرف هذا.
To kaga idan ka san wannan cewar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
A wata ruwaya sadda Allah ya kirkire shi, Annabi Adam an jingine shi a taɓo shekararsa 14,000 Adam yana taɓo a ajiye. Sannan Annabi Muhammad ya bauta Allah shekara 70,000. Adam ɗin ma ba shi gaba ɗaya. Sai da ya gama wuta aka kirkiro Adam, Annabi ya gan shi a jingina taɓo. Ya rabi mai wannan? Ya ce Adam ne. Allazi das fil ardi, wanda zai tafi akan ƙasa. Amma saboda hikimata zan halicce shi da wani abu, in na sake shi sai matarsa in saki su biyu za su cika duniya. Kuma in sun gama cika duniya sannan su dawo gona. To ka ji ba, shekara 14,000 ga waccan shekara 70,000 ta ibada da manzan Allah ya tun ba halitta halitta.
La ilaha illallah.
To shi zai ya ce waye san annabi? Bai da sa'a shi annabi. Duk wani wanda zaka ji an faɗe shi kawai dai mu alhamdulillah tunda shari'a ta ba mu shi. Shikenan mu tafi a shari'a. Ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Na'am.
فالنبي صلى الله عليه وسلم نبي الأنبياء.
Me? To kaji. In ka san wannan zaka san annabi annabin annabawa ne. Wai ka san karatun baya. Da lokacin tun Adam manzan Allah ya fito, Allah ya fito da shi kai ne annabi. To ba annabawa ba manzanni. Duk annabin da ya zo sai dai ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce dama in ka zo na nan in zama yaranka. To shikenan ba wani annabi. Allah ya haramta a yi annabta tare da annabtar manzan Allah, shi kaɗai ne annabin duniya. Ba taɓa samun annabin da ya jagoranci duniya ba ya sarrafa ta a ƙanƙanin lokaci ba sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai Annabi Suleiman ya mallaki duniya. Shaddad bin Adin ya mallaki duniya. Namaruz bin Kan'ana ya mallaki duniya. Amma iya ina suka yi? Akwai inda ma ya je Annabi Sulaimanu wani abu ma bai san shi ba. Ba ga alhuda huda ba, suratul huda huda. Tsuntsu ne bai ya ce da Suleiman, ya Suleiman, ya ce na kaje ka bari da yake sahari mare wannan aljanin. Sai Annabi Suleiman wata kujera mai juyawa ya ɗora man littafi inda zai rinka juya zabura ina canjawa. Sai sa nan mikiya, nan ɗawusu, nan wannan abun ba ni sunansa matsoracin na hankaka. Ai ga zai shi matsoraci ne. Sai jera su a nan saboda mulki da kawo suka da sun yaka sun bar rumfa yar taga ce. Amma iya faɗin wa'annan Annabi Suleiman sai rana ta daga ice waye a nan, aka ce alhuda huda. Sai ce to ina ya tafi? Aka ce to dai ba sani ba. Yace to zan ma azaba sai dan ya zo min da hujja mabayyaniya. Ina zuwa sai ya ce ya Suleiman, na yo ilimin da baka da shi. Tsuntsu ne fa. Ba dan ma Qur'ani ne ya faɗa ba sai ga to. Yace wani ilimi ce? Na je na gano wata mace tana bautar rana da mutane, tana da wani gado ko kai baka da irin gadan. Gadanta na dinariya, zaka ji ana Bilkisu mai gadan, haka ake cewa. Hawa uku ne, ɗaya, biyu, uku. Tudunsa ya fi tudun wannan abun. Can sama sai ta shuka ruman, aka ce inibi da ya fito idin guri gadon farko sai ta sa aka fafake sai aka ja shi, idin guri na biyu aka fafake sama, ini uku aka can sama sai ya yaɗo. Ai ta nan alhuda hudan tana kwance akan gadon. Ya ɗauko wasiƙar Suleiman izo ya kalle ta haka, sai ta ƙirjin sai ya sako mata, sai ta ji falau takarda ana ta yaka sai ta ga sai irin ƙaran nan tasa. Sai ta ce to kai ma'aiki ne kenan. Tsuntsu ba. To kaga a nan sai ga tsuntsu ya san abin da Annabi Sulaimanu, kuma kalli duniya yake mulki, kuma zance yake da dabbobi da tsuntsaye. Amma tsuntsu ce na je na yo ilimin da baka da shi. To shi ko Annabi Muhammad ba a taɓa yin irin wannan da shi ba.
Sallallahu alaihi
Babu duk wani ilimi shi a duniya ma sai Allah ya mai da kowa jahili, ya zama shi kaɗai ne malam. To ai shi kaɗai ne ya zama malam, shi ne malamin da baka da na malami sai Allah, shi manzo Allah kenan. Na'am. To shi sai ya ce in ka san wannan to za ka san annabi annabin annabawa ne. In ko annabi zama annabin annaba to kai farar hula ma waye kai? Kaga ba wata magana. Na'am.
ولهذا ظهر ذلك في الآخرة.
To shi saboda wannan sai bayyana a ƙarshen zamani. Sai zo a ƙarshe yanzu abin da muke jira tashin alkiyama. Daga manzon Allah dama ya ce in na da bayyana ta wannan abin da ya rage muku tashin alkiyama kowa ya shirya.
Abin da ya zo tashi alkiyama da rikici da barnatoci da abubuwa za ta duniya ta rikice a rasa kanta. To kowa ya ƙoƙari ya tanadi wani abu abun Allah. Abun da ya rage mana kenan yanzu. Duk wani wanda zai ma magana ji shi, annabi ya ce ba zan shekara 2000 ba a ƙasa Allah zai tashi alkiyamarsa. Akan wannan yau shekara 1445. To sai ka lissafa abin da ya zo gaba. Allah wallahi to ai shi ne ai. Shi yasa kanka yaudari kanka, Allah bai alƙawari da wani ya ce zan baka ba dan bina da kai. Ko dan kangare mun zan ƙyale ka, babu wannan. Kai ɗan tanadin ka, kai ta salloli da nafulfuli da istighfari, hailala, ka riƙe salatin manzon Allah. Ka tattara ko matsanka kai tafiyar ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahi to haka ake. Allah ya samu dace. Na'am.
جميع الأنبياء تحت لوائه وفي الدنيا.
Ka gane dukkanin annabawa kaf suna ƙarƙashin luwa'ihi, luwa'ul hamdinsa, tutarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An dan ran alkiyama duk wata tuta kwantar da ita a ƙasa ake. Kowanne mai tuta zai ce kwantar da ita, ga ta annabi can.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alkiyama ma an hana zama annaba biyu, ɗaya ne tak a alkiyamas. Dan Allah nuna gwanintarsa ga annabi. Allah ya samu dace. Ka ji ba? Shi yasa mu mun ji daɗi mu al'umma annabi. Mu duk yan aljanna ne.
Ƙara lafiya.
Wallahi to ai mu ina ruwan mu. To duk wanda yake al'umma annabi ne ai ya sha malam. Ya sha. Annabawa fasa suke cewa da Allah ina ma ba annaba kai ba kai mu a cikin al'umma annabi.
Kai.
Sai ya ce na tsaro ku annaba ku yi haƙuri, al'ummarsa al'ummarsa kuma da al'ummar ku za ku je gaban sa ran alkiyama. To kaji to mu ba abun alkhairi ne a gun ba. Me yasa ba ma so mu ji wani musulmi yana wata magana da bata kamata ba akan annabi, hankalin mu yana tashi?
Dole.
Ai da rashin tunani ne, da rashin nutsuwa, da rashin fahimtar ma waye annabi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وفي الدنيا كذلك ليلة الإسراء.
Haka ma a duniya ai ya jagoranci annabawa a daren Isra'i. Ko? Tunda ya je Baitul Maqdisi.
Sallallahu.
Da ya je Baitul Maqdisi, Jibrilu alayhi salatu wassalam sai buɗe fuka-fukan sai ya sa annabi a nan. Ya ce mu tafi. Ya gangaro da annabi sai da suka zo bayan Baitul Maqdisi. Sai annabi haka sai ya hango kwarin wata ciyawa fara, baka, ja, koriya, bulu, shuɗiya, algasara, waya tana marasa, tana marasa, tana taruki, tana motsawa, tana motsawa. Sai ce Jibrilu, tun da muka to nake ganin au mai faranta ne, ban ga au mai kyan wannan ciyawa ba. Sai ce kalli gabanta kaɗan. Sai annabi haka sai ga tudu da kwari 40 so 41. Sai ce na ga tudu da kwari 40 kai annabi Muhammadu. Wato kallo ɗaya fa ya guntat.
Sallallahu alaihi.
Sai ce Jibrilu na ga tudu da kwari 40 so 41.
La ilaha illallah.
Kallo ɗaya idan sai ya ƙirga masa. Ka san ko yaya? Sai ya ce to annabawa ne. Ya ce nan da ka gani ya Rasulullah, duk annabin da ya wafati a wani gunnan ake kashi. Ice Jibril saboda me? Ya ce a nan za a tashi alƙiyama, a nan za a yi hisabi, a nan za a dasa siraɗi, a nan ɗan aljanna zai tafi aljanna, a nan ɗan wuta zai tafi wuta. Wannan Baitul Muqaddas wanda yake hannun kafirai yanzu suke so su ƙwace shi, sun ma kusan ƙwace shi ɗin, Allah ya karya su.
Amin.
Har ma annabi alaihi salatu wassalam. To kaji an gane, ya ce Allah ne ya ce linuriyahu minan ayatina, dan mu nuna manzon Allah wata ayan mu. An gane mecece ayar? Shine tashin alkiyama na annaba za a nuna manzon Allah, ba an ce ita ce gaibu ba? To tun a nan duniya Allah zai tashi alkiyama ta annabawa don me? Don a nuna manzon Allah ya gama inda tashin alkiyama take karewa kenan. To ka ji dalili. Shi yasa annabi sai ga kowane tudu da kwari ya dare, kawai mutane suna fitowa, Yahudawa, Nasara, Yahudawa, Nasara, Laraba, suka cika gun, ƙura ta tashi sai da talafa. Duk wanda ya fito sai ya kaɗa gashin kansa, ya cire ƙasar idansa, ya furzar da bakinsa inda ƙasa a ciki. Aka yi layi, aka cika, suka zo suka yi sau sau. Jibril ce to annabi Allah mu je in gabatar da kai gunsu, sun san ka, ka san su, amma a littattafai. Duk wani annabin da Allah ya turo sai da aka gaya masa sunanka a littafinsa. To ka ji fa aka je.
Hayya.
To dama na sha faɗa. Ya ce ya Rasulallah, in ji Jibrilu, wannan na farko shine Annabi Ibrahim, wannan kuma ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusufa, wannan ɗan Annabi Yusufa ne Annabi Afrasim, Wannan shine Annabi Musa ɗan Imrana, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa.
Sallallahu. No. No. No.
Wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Wannan shine Annabi Dawud da ɗan Aisha, wannan kuma ɗansa ne Annabi Sulaiman. Annabi wani ɗansa wani har zuwa ƙarshe.
Ƙara lafiya.
Eh, to kaji da ya gama sai ya ce da annaba, to wannan shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa a sama Ahmad, ha kuka san shi, a ƙasa kuma Annabi Muhammad. A littafin ka wani ana ce mai him ɗaya, wani a littafin ka ana ce mai ahidu, a littafin ka wani ana ce mai muhammina, a littafin ka wani ana ce mai barakalul, a wani ta ana ce mai rambazu, kai ana ce mai maz maz, kai ana ce mai tsaf tsaf.
Ƙara lafiya.
Ka ji ba? Sai da ya faɗi sunan annabi 1500. Malam mai Mawahibul Ladunniya duk ya kawo su ɗaya bayan ɗaya. Sunan Allah 70 idan ka Annabi Muhammad shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka faɗa na Allahu ne sai ya bai annabi shi suna. To yaya? Kuma duk annabawa Allah ya wannan ko akwai shi? Babu. Ka ji dalili, Allah ya samu dace. Eh, na'am.
Salla bihim.
Kuma da aka tashi annabawan, a ƙa'ida Allah in ka rasu ko in ka tashi kai sallah ko aka aba kai sallah, Allah ba zai karɓa ba. Amma tunda manzon Allah ne Imam, shine limami, yasa Allah ce Jibrilu, annabawan nan silayi ya musu sallah raka'a biyu. Kaji fa, annabawan Allah sun wafati suka tashi, annabi ya shige gaba, suka yi layi, mala'iku suka bayan annaba, jinnun nasibi ne suka bayan mala'iku, annabi ya sallah raka'a biyu mu sallah. Ya ce to mu za mu je za mu gana kuma da Allah, za mu tafi sama inda su annaban ba su iya zuwa ba. Annabi ba sai shi ba, ai shi annabi sai shi, shi kaɗai san kansa sai Allah. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
Walau ittafaqa maji'uhu fi zamani Adam wa Nuh.
Da zuwansa ya haɗe da zuwan Annabi Adam da zuwa Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, aminci a gare su.
wa Ibrahima wa Musa wa Isa salawatullahi Wa salamuhu alaihim.
Na'am.
Wajaba alaihim Wajaba alaihim wa ala umamihim al-iman bihi.
Me? To kaji, da wai ya haɗu da su a farkon Adam, ya haɗu da su Annabi Nuhu, su Annabi Isa, Musa, Ibrahim, to da su da al'umma su kaf ya waje ce ya Rasulullah, mun yi imani da kai, mu zama yaranka. Batun annabta mun san Allah ba zai haɗa mu da kai ba. To kaji, da zuwan sa wai ya dace da zuwan su, a ce gashi yanzu misali Annabi Suleiman, annaba 30,000 ne suke zama a fadarsa, ba wani annabin da ya annabta shi kaɗai, duk annaban Allah kaf babu sai manzo Allah shi kaɗai ne. Allah ya ce kai kaɗai za mu bari a duniya, kai kaɗai za ka yi annabta ka da manzancinka. To ka ji dalili. Eh, na'am.
Na'am, wa nasaratuhu, wa nasaratuhu, na'am.
Na'am. Na'am.
Wa nasaratuhu.
Na'am.
Wa bizalika akan
Kuma wa nasartu, sannan su taimake shi. Wa bizalika, saboda wannan nema me?
Akaza Allahu al-misaqa.
Allah ya riƙe alƙawari akan su annabawan. Can mun yi ayar Qur'ani, Allah ya ce ku shaida zan aiko shi, in na aiko shi za ku saki annabtan ku bi shi. Suka ce sun yadda. Za ku saki littafin ku ku bi nasa, mun yadda. Za ku tattara al'ummar ku imani da shi, mun yadda. Kun shaida? Eh, Allah ya ce wa ana ma akum mina shahidina, ni ma zan ma shaida ya Rasulullahi. Shi kansa Allah dan shaida annabi ne. To ai ba shi faɗa ba, wa ana ma akum minal shahidin, ai Qur'ani ne, haka Allah ya faɗa, ni ma ina cikin ku masu shaida. To ka gani in ba da annabuwa Allah zai wa shaida ko akwai shi ya ce ni dan shaida ka ne? Eh, shugaban halitta alaihi salatu wassalam. To saboda haka hususiyar Annabi Muhammad wanda Allahu ya bashi, kamar inda ne alkawarin yau za a faɗa guda 100 ce, amma na san 100n ba za ta faɗi duka ba, sai dai a ɗauki wasu daga ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
To me ake cewa hususiya? Shine Allah ya keɓanci abu, ima abin da babu irin wanda iya wannan sai shi kaɗai. Da farko keɓantar da Allah iya annabi, sai ya ƙirƙiro shi shi kaɗai tak. Da ya ƙirƙiro shi Sai Allah ya kalli sirrin zatin jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda na faɗa, ya shi gaba gaba, kowace gabar manzon Allah, Allah da kansa da kumfa ya ƙone daidaita jikin annabi yanda Allah yake so ta zama haka ta zama.
Na'am.
Sai ce kowa zan ɗan kantarar da shi amma ban da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan a bambanta ka da kowa, kuma jikinka zan mai da shi wani irin jiki ba irin jiki ba.
To.
An gane? Da farko Allah subhanahu wata'ala da yawa annabi haka ya zama daga shi sai shi kawai. Ka ako ai abin ba ƙarami ba ne.
Hayya.
Halitta halitta fa babu. Abin da ya shafi sama ta ɗaya zuwa ta bakwai babu. Lahu da ƙalamu babu. Aljanna da wuta babu. Sidratul muntaha mustawan babu. Fadojin nan babu. Al'arshin ita babu, babun ma babu ita.
La ilaha illallah.
To ai sai an samar da akwai ake babu, to babun ma kanta ba a yi ta ba.
La ilaha
Bare a samar da wani abu.
Annabi.
Sannan duniya dama ita ce ad-duniya aqalla min al-qalili wa ashiquha azalla min al-zalili.
Allahu akbar.
Duniya ita ce ƙanana daga cikin ƙanana, kuma mai begenta ma ƙasƙantacce ne a cikin ƙasƙantattu, domin ba za ta dawwama ba.
Kai.
Duk abin da yake duniya sai Allah ya ƙarar da shi. An gane ai. To Allah subhanahu wataala da ya tashi ba halitta halitta da yau annabi haka, sai ya zuba annabi maganaɗisin abubuwa da yawa a jikinsa, wanda ba wanda ko mala'ika ba ai wannan abun ba.
To. Na'am.
Allah da ya tashi sai ya sa annabi ido kala huɗu, sai mafarin fari kal, farin fari fat, sai ɗiga ma baki bakin wuli sidik,
La ilaha illallah. La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hai.
sai ɗiga ma kore koren shar, sai ɗiga ma wata jagwal, sai ce da wannan zaka ga komai.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Mu ba idan mu kai,
Allah.
mu ba idan mu ko ba haka ba. Sai sa ma wannan gol ɗin da zai rinka wal wal a idansa, da wannan gol ɗin iga Allah, da wannan ike ganin mala'iku gaba ɗaya, da wannan ike ganin aljanu gaba ɗaya, da wannan in yi haka daga nan sai ya gano Lagos.
Sallallahu alaihi wasallam. Hai.
Manzan Allah in ya saki wannan idan a yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibati, ya ga mala'ikun arshi yana birnin Madina.
La ilaha illallah.
To yanzu al'arshi, la ilaha illallah, yanzu Lagos in ka saki jirgi zai shekara 10,000 yana tafiya, mota ma 12 take. To shi an ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibati, ya gano al'arshi mala'ikun al'arshi yana birnin Madina haka dai haka sai ta rinka darewa kawai sama, idan sa ba inda ya tsaya sai dai al'arshin Allah iga mala'iku sun cika sai haka.
La ilaha
Shi yasa ba kallon sama shi manzo Allah. In ka karanta tarihin annabi yawan yawan ganin sa ƙasa ne kawai haka, saboda idan ya haka wallahi darewa take, in ta dare kuma ta rinka tafiya hagun Allah zai ji shi kuma yana kunyar ubangijinsa shi manzo Allah alaihi salatu.
Sallallahu alaihi.
To wannan idan nasa daban Allah in shi ba irin idanuwa ba ne. Kaji ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan wannan idan na annabi sai Allah ya kaddara yana gani ta baya kamar inda kake gani ta gabanka.
Tamkar ta gaba.
Ya ta bayan ma ya fi ka gani kai da kake gani ta gaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kai ta gaban akwai abin da ba za ka hango ba, shi ko zai hango, ko ba haka ba? To badda idan annabi ba wanda Allah ya
Ke.
Na'am.
wannan kuduras. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya sa manzon Allah gira nan, ya masa nan ta tashi ta kwanta, da ta tashi nan da ta zo sai ta kwanta a nan ta manzon Allah shi kadai aka yi irin wannan.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ta ba abin tsira take,
Kai.
ta mu duk a karkace take. Sannan Allah sai ma wannan makibtan, an gane, sai ya masu in ya rufe saka yana gani, in ya buɗe su kuma yana gani.
Na'am. La ilaha illallah.
Sha idan ya haka gani yake shi manzo Allah alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah.
Salam.
To kaji, sannan Allah da ya taya sai shimfiɗa manzon Allah goshi, ya tsara masa goshin da ba irin goshi irin nasa a duniya kaf, ba a yi mai irin goshin annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam.
Kai.
Sai Allah ya ma wata aba kamar fitila a nan, Wallahi in ya shiga cikin duhu, in yi haka da goshinsa ya dan motsa ya sai fau, sai wuta ta kama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ga duk abin da yake ɗakin an gan shi ko menene shi. Annabi ya haskaka shi da goshinsa kawai, dama a nan fitila take, nan tsakiyar nan ɗinsa a nan take.
La ilaha
Allah ya mai ita. Sai da Aisha ta ce, wai me kake kunna? Ya ce, me kika gani? Ta ce, wallahi in ka shigo ɗakin sai ya koma haske.
Hayya.
Sai ya ce, to ta ina kike gani? Ta ce, ta goshinka nake gani. To ya kake masa? Sai ya ce, dan motsa shi nake. Ta ce, motsa mu ga da yaka, sai fau. Sallallahu alaihi wasallama. To ka ji manzo Allah. To kaga yanzu mai wannan alaga ta malam, sai aka ce annabinmu ne, ba za mu ji daɗi ba? Ba za mu yi ta murna mu ko ba haka ba? Mu yi ta murna muna jin daɗi, alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah subhanahu wataala sai ba manzon Allah mudawwaral wajhi.
La ilaha illallah.
Allah ya kewaye shatin fuskar manzon Allah, sai ya shimfiɗa ma kumatunsa na hagu da na dama. An gane wata ruwa ma aka ce shi manzo Allah bai da hagu, duk dama ne da shi, duk jikinsa dama ce shi. Ka ji dalili, aka shimfiɗa ma dama da dama.
Hayya.
Allah sai taso da kun faikununsa ya daidaita ya tsaro. Shi ba hukunci ne da irin kubul kubul haka ba, shi ko bai rame ba.
Hayya. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsoka madaidaiciya, shimfiɗar fata madaidaiciya, haka manzan Allah fuskarsa take.
Sallallahu alaihi.
Allah sai ya hancinsa zarkaɗeɗe.
La ilaha illallah.
Aka ɗora mai shi malam, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah tun daga kan karan hancinsa sai ya miƙe samfal.
La ilaha illallah.
Allah fa mir'a ya mai da manzo Allah.
La ilaha illallah.
Kai.
In ya ɗora sai ya kalle ya ce yau ba kayi. Allah da yake tsara annabi ya ce kayi, ai kaga magana ta kare. Wannan fa mai halitta halitta fa shi ke kirkiro komai.
Kai.
Ya tsaya ya gama gwanintarsa a jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a kanka na gama halitta kaf, daga kanka an gama, ba zan irin ka ba ko na biyun ka babu shi.
Gaske.
Dan Allah wanda Allah ya masa wannan, Allah gafarta mala. Ni kullum munnar da nake da aka ce annabin mu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga ba munna sama da wannan. Mu ƴan gata ne.
Gaske.
Allah subhanahu wataala bayan ya hancin nan nasa madaidaici, an tsara mashi nan ba a yi man lokon nan ba shi annabi.
Na'am.
Inda mu ya tafi ya ƙasa ba a yi man wannan ba. Sai ya ɗan ciko nan kaɗan, nan ma ya ciko kaɗan, sai Allah ya daidaita saitin wato ainihin nan ɗin kuban ɗin hancin annabi, sai ya tafi a sete.
La ilaha.
Sannan Allah subhanahu wataala sai ya shimfiɗa masa baki. Bakin nan na manzo Allah sai Allah ya tsara ma wasu irin haƙora sira sira. Wancan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan duk bakin manzon Allah wa shirya ne.
La ilaha illallah.
Bai taɓa cin nama ya sakace haka ba, bai taɓa yi ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai aka saba wani haske a tsakanin haƙoran.
Hayya.
Idan ya murmushi sai kaga haske yana fitowa yana ɗan ƙyalli haka wal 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 a bakin annabi. Yaya? To bakin manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sama harshe mai zalaka.
Hayya.
Wani in yi magana sai ta rinka kama jikin mala'iku, tana kama jikin annabawa, tana kama jikin sabon manzo Allah alaihi salatu wassalam. Magana sai in ta fito daga ciki.
Da muryar gwani.
Tun da ike kuma annabi bai taɓa tashin zuciyar da zai tsartar da yahudan tashin zuciya ba, a'a, sai dai dan aya, sai dai aya in ta zo akan wani abu, alaihi salatu wassalam.
Hayya. La ilaha.
Sannan shine wanda idan ya tadda rijiya ta zartsi, aka ce arsula ruwan ta wallahi kamar kan wa yake, sai ce ku dan ban ruwan kaɗan. In aka bashi in yi kuskura sai ce ku watsa mata, in aka watsa sai ce ku ɗebo ku je ta ɗan gyaru.
La ilaha illallah.
Sai a ce wallahi duk rijiyar da take garin ba mai daɗin wannan rijiyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji fa annabi alaihi salatu wassalam.
Ke mun gode.
Yanzu mai wannan bakin alaga ta malam yaya sai dai Aliyu dan Abu Talib.
Radiyallahu ta'ala.
Annabi ice itara sabai ice gobe za a buɗe Haibara, wanda za a bai ije buɗe Haibara tutar yana son Allah, yana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sai na Umar ce wallahi ban taɓa kwaɗayin riyasa ba shugabanci sai a ranar. Ya zo gaban annabi na haka dan a gan shi.
wasallam.
Ya san ka gyara zama ai za a ganka kana so.
Eh, na.
Sai da aka cika annabi ce ina Aliyu dan Abu Talib? Sai Rasulullah baya nan yana gida, ce a kira shi. Ana zuwa aka tara idan sai dai Ali ya kumbura baya gani ma. Ina ciwon ido.
Aka zo aka ce ya Rasulullah, ai Ali ba zai ba, yana ciwon ido. Ya ce ai man jagora a kashi nan.
Shikenan.
Mun yi alkawarin shi zai buɗe Haibara, yanzu zai tafi.
Likitan likitoci. La ilaha.
Yanzu zai tafi, a je a yi majagora.
La ilaha illallah.
Aka je Aliyu, in ji manzo Allah ya ce ka zo. Ya ce kai, ba na so i ganni da ciwon idan nan. Aka ce wallahi an gaya masa ma. Ya ce ai ma jagora ka zo.
Ta ƙare.
Ya ce to shikenan. Aka ja Ali to yana zuwa gaban annabi tsaya. Annabi ce ashe idan ka yake ciwo? Eh. Me wannan kake dogara? Ce sanda ce, aje ta buɗe.
Likitan likitoci.
Annabi da ya gwala idan Ali nan, ya ga ja nan ma ya gwala, ya ga wani ruwa yana fita. Ba abin da ici. Kawai sai ya buɗe da sai
Hayya.
sai ji zi zi.
Shi ke.
Ta fita. Sai ce har abadan abadan ka daina ciwon ido, in mai ciwon ido ya kalle ka idonsa zai warke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun ko yanzu kana ciwon ido, in na kalle ka ɗauka zan. Ko zan zai ya kai ba a gaya ba haka ba.
Imana.
Shi ko annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shi bakinsa daban ike bakin manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
To yanzu in bar da annabi wa yake da wannan?
Kai.
Babu.
Hayya.
Sannan ka ba tuta aka ce tafi. Wallahi tun daga nan bai kuma ciwon ido ba.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi duk ƙarfin ciwon idon ka in ka kalla alin ya ce kalli ido na ka kalla kawai shikenan.
La ilaha illallah.
Ba za ka bugun ba sai ka warke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai amma addu'a mai ciwon ido in ya kalle ka ma ya warke.
Na Muhammadu.
Ka ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko fa sai dai alin ba tofi shi zai ma ba, a kallon gidan za ka yi kawai. Domin maganin ya riga tuni ya shiga. Maganin ya riga ya shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Madina
La ilaha. Mun gode.
wata mace
Na'am.
ana ce mata Hansa'u.
La ilaha illallah.
Ita wannan matar sai zama tana yin ba ni sunansa irin haka, sai ta isko kai haka, ta rinka buge-buge ana riƙe ta. Sai ɗanta izo ce a Rasulallah, baba ta Hansa'u, la ya Rasulallah, isko kai take kuma iska ta matsa mata. Kuma mun ɗan bibi dai masu magani muka ce to mu zo muka kai mana addu'a. Sai ce tana gida? Aka ce eh. Sai ce ku samo ruwa. Aka samo ruwa. Annabi dai kalli ruwan haka sai ce tu tu, ba a ji abin da ya faɗa ba.
Hayya.
Sai ce a je a bata ta sha, in ba za ta sha ba ko ya ba mata, abin da ya faru ku zo ku ga.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da aka je aka bata aka ce ki sha, sai ta ce ba za ta sha ba. Aka ce annabi ne fa ya ce ki sha.
La ilaha.
Ta ce na can Madina? Aka ce eh. Ta ce ku ba ni.
La ilaha illallah. Muhammadu.
Mahaukaciya ce, ta zama ta haukace saboda iskokai.
Eh mana.
Amma Allah ana faɗa annabi sai ta ce shi na Madina, eh, ku bani in sha.
La ilaha illallah.
Tana gama sha sai aka ga ta ɗebi ruwa ta tafi banɗaki.
Shikenan.
Ta yi wanka ta ce ku kai ni gun annabi. Ana zuwa ta ce annabi na gode. Wallahi sai da na sha ruwan nan sai na ga wasu abubuwa suna fita daga jikina ba wanda ya gani sai ni. Sai ce to har abada ba za ta kuma yin iska ba, in ta ba hanya ma aljani kauce mata zai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba tofi yake ba, shi kawai jikinsa ne maganin.
Eh.
To ita ake cewa hususiyar jikin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tana daga cikin hususiyar manzo Allah. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama Allah sai ya tsara masa saje nan ɗinsa da nan, aka yi masa gashin baki.
Ta. Now.
Wannan abu ta nan mai kyau, ita tasa ba a cewa ba
Now, Joe. Now. Ba Allah ya kare lafiya.
mu ta mu ce ake cewa da ƙarya, ita tasa tabbatar da gaskiya ce.
Now. Gaskiya.
Yawwa, eh, ta manzo Allah kenan wannan da take fitowa a nan ne.
Now.
Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskarsa ta cika ta daidaita yadda ake buƙatar ta. In yi to duk inda ya kai da rashin kunya wallahi sai ka sallama masa.
La ilaha.
A ba jalar nan sai ce wai annabin nan da ake cewa yana da kwajin ni zan ritsa shi, zan ga me zai yi. Kawai nan sai ya gangaro wani kwari, annabi shi kadai, sai ga Aba Jahal. Sai ya taho, dama yana cewa an ce annabi na da kwarjini, ni zan tara in ga me za a yi.
Ta.
Da annabi gangaro sai hango fuskarsa. Aba Jahal da hango fuskar annabi ya ce mutumin nan fa abin da ake faɗa gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka kan ya ƙara su ma gaba na faɗuwa yake. Sai ya ce Amr bin Hisham. Sai ya ce a ni fa ba tare ma hanya ne ba, zo ka shige maka. Sai ya faɗa gida. Na taɓa gaya muku wani Bayahude da aka yi cinikayya da shi. Aba Jahal karɓi raƙumansa ya hana shi kuɗin. Ice kuma da yake jahilin jahili ne Aba Jahal, sai ya ba da Inda za a sami shi kwatanta Madina, in ka zo Madina waje kaza da ka ce Amr bin Hisham an san ni. Izo nan ije gun Abu Jahl ice ka karɓo kayana ba na ba ne, na jama'a ne, raƙuman nan na rasa yadda zan yi biya, ka taimaka mu. Ice an hana ka, duk duniya ba mai karɓan ma inda shi ka turo. Wani mutum na zaune sai da ya tafi zai ce haka, kaga wancan mai alwallas, ka gani can ce eh, sunansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya son zalunci, ka je ka ce Abaja ya ƙwace ma kaya, duk Allah ya taimaka maka, haka zaka ce masa. Sai ce to ije kuwa ya zauna kusa da Annabi, ce malam sanni, ce yawa, to Allah an ce ba ka san ai zalunci, Amr bin Hisham ya ƙwace mun raƙumai na, ko ba na bane, na zo a taimakan dan Allah. Sai ce kai musulmi ne? Sai ce to ni ba musulmi ba ne. To da kai da shi da azalimai ne, tunda gumaka kuke bi, ka yadda da Allah. Sai ce to karɓo mun raƙuman tuko. In dai suka karɓi shi kenan, ba shi kenan ba. Annabi ce mu je gidansa. Shi kuma ka'ida Abu Jahl ba a taɓa mai gida. Annabi sai kwankwasa ƙofar gidan idan doka, sai ce da matarsa leƙa ki ga waye. Tana leƙuwa ta ga annabi, sai ta ga ba kowa, kuma ga annaba Ta gane, ta ce ni ban ga kowa ba.
La ilaha illallah.
A'a. Annabi kuma kwankwasa ya ce da kwanta gobin nan. In ji Abu Jahl kenan. Aka ɗauko takobi aka bashi, ya riƙe yana tsuma, sai ya ja mayafi ya rufa. Annabi da ya ƙwanƙwasa wannan ƙwanƙwasa, sai Allah ya sarrafa ta, ta zama ƙaton raƙumi, i koma ƙaton maciji, i buɗe baki, i zo Abajal da gadon zai haɗe, i kai mai tsura, i firgita. Yana zuwa ya buɗe ƙofa sai ga Annabi Muhammad. Ya ce kuma za a zama wani abu a kashe ni, wai za a zama wani abu a kashe shi. Sai Annabi ce ka san wannan? Ya ce na san shi. Me ya karɓa raƙumai ba shi. Sai ce kuma kawai shi kenan sai a zaman mun wani abu. Shi ai abin da ya gani sai ya zata annabi ne ya zama ka, bai san kwankwasa wanda manzo Allah ya bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je ce asi dan waye ne, ku je da wannan mutumin, ya nuna raƙumai, ka bashi kayansa. Aka tattara aka bashi, ya taho. Da ya taho sai ya zo ya sami su wannan Utubatu ɗan Rabi'a, a ce ai mutum ba abin da ba ya zama, yadda na ya zama maciji ya koma raƙumi, yanzu zai haɗiye ni haka kawai akan wasu raƙumai. Yace ya aka? Yace ba shi ne raƙuman ya tafi ya sama.